Muƙaddashin sakataren zartarwa na hukumar bada ruwan sha birane da karkara, Alhaji Lawali Sanusi Shamakin Damba kenan yake bayyana irin nasarori da hukumar ta samu a wannan zango.
Ita wannan ma'aikata tana da tashoshi masu ba da ruwan sha guda 60 a kowace ƙaramar hukuma cikin jihar Zamfara. Garin Maradun, duk cikin ƙananan hukumomi na jihar Zamfara, garin Maradun shi ne ya fi kowa matsalar ruwan sha. Ko Gusau bata kai matsalar shi ba, don in Gusau akwai ana iya samun riyoji waɗanda za a je a ɗebi ruwa ko kuma wasu matara kama da haka. A ita garin Maradun ko gina rijiya za ka yi sai ka mai zurfi kuma baka cimma ruwa. Cikin iyawa Allah zuwa mai daraja gwamna an tada a murtsatse waɗanda aka iya tahiya, an tada kusan guda 64 an gyara su. Akwai murtsatsen da ya yi shekara 4, wani shekara 2, wani shekara guda bai aiki, amma cikin iyawa Allah mutanenmu mun tada shi. Tun daga wannan lokaci da mai daraja gwamna ya shiga cikin mulki, suna ɗaya daga cikin ƙudurorin shi da manufofin shi masu albarka masu tasiri ga jama'a, shine samar da ruwan sha ga al'ummar jihar Zamfara. Yana ɗaya daga cikin ƙudurorin mai daraja gwamna Dauda Lawal Dare, kuma babu dare babu rana ya ɗaura ɗamara na ya ga cewa wannan matsala ta ba da ruwan sha birni da karkara ya ga ya shawo kanta, mutane sun samu wadatattun ruwan sha kuma sun samu tsaftatattun ruwan sha ko'ina. To ba zan so in tsawaita da ba da labari ba, an ce gani ya kori ji. Idan mai sauraro ko mai kallon wannan kafa ta talabijin ta Bahsan TV, ko kuma kana sauraren rediyo ko Bishin ko FM ko Gold City ko Zamfara Rediyo, za ka ji ita kai jiyau ne kuma ganau. Ga rediyo mutane suna jin program ɗinmu ƙarfe 7:30, 8:30 na safiya Asabar, kuma a maimaita ƙarfe 8:30 na safiyar Litinin. Bisa ga haka ana ɗauko masu yadda ita wannan ma'aikata take faɗi tashi ta fannin ba da ruwan sha ga duk inda mun ka isa. Ita wannan ma'aikata tana da tashoshi masu ba da ruwan sha guda 60 a kowace ƙaramar hukuma cikin jihar Zamfara. Idan na fara ma da garin Anka, Anka Local Government. A Anka Local Government akwai wannan water facility ɗin shine a cikin garin Anka. Akwai shi a GRA, akwai shi a Wuya, akwai shi a Bagega. Idan ka je garin Bukkuyum, akwai wannan facility na ruwa wanda yake cin galan 450,000, kuma aƙalla duk sahiya yana iya ba mutum 730 ruwan sha. Ko da za ka ɗebi lita wadda ta hi 45, to yana iya ba mutum 730 ruwa kullum. Muna da shi a garin Bukkuyum, muna da shi a garin Zarumai, muna da shi a garin Gurusu, muna da shi a Nasarawa. Cikin lokacin da mai daraja gwamna ya shigo, mun samu mun gyara ita wannan tashar ruwa wadda take a garin Bukkuyum.
Da Zarumai mun gyara. Nasarawa da Gurusu, saboda suna da matsalolin fashewar bututu lokacin da aka yi aikin hanya, su ma suna nan muna shirye-shiryen yadda za mu zo mu tada su. Lokacin da mai daraja gwamna ya shigo da kuma mu kanmu da muka samu kanmu cikin wannan ma'aikata, ita garin Bungudu akwai wannan facility ɗin ciki, akwai shi a Gada, akwai shi a Mayanci, Nahuce, akwai shi a Furfure, akwai shi a Rawayya. Shigowar mu cikin wannan ma'aikata, ɗan ƙanƙanin lokacin da mai daraja gwamna ya yi zakkuwa yanzu, mun samu ita tashar ruwa ta Nahuce tana da riyoji waɗanda suka tsaya da bututunsu da ya hoshe. Sannan akwai famfunan buga-buga duka a cikin garin Nahuce. To Allah ya sa wata guda da ya wuce, Allah ya ba mu iko mun gyara wannan tasha ta Nahuce da wa'annan buga-buga da suke ci masu tuwo a ƙwarya daga nan har zuwa Bela. Ba mu gushe ba, tashar ruwa ta Furfuri akwai abun da suke buƙata na panels, su ma mun tahi an ɗora masu wannan abun. Shi ita na'ura ce wadda take tsotso hasken rana.
Solar.
Solar, sai ta tada shi ainihin honho ɗin wanda zai bada ruwa. Shi ma mun tanadan musu da wannan. Sai garin Rawayya, shi ma ita ma wannan tasha tana da 'yan matsaloli na yau da kullum. Mun gyara masu honhunansu da suka lalace, da mun samar masu da kebul wanda ka zuƙo abin da zai sa shi ita gugar wadda ka bada ruwa ta motsa, ta juya, ta ɓaɓɓago ruwa tun daga ƙasa har zuwa cikin tanki. So idan ka zo Bakura Local Government, su ma suna da irin wannan facility ɗin. Suna da shi a cikin garin Bakura, suna da shi a Ekohoji, suna da shi a Damri, suna da shi a Rimi, suna da shi Ɗan Gamji. Ɗan Gamji akwai riyojinsu da suka tsaya. Su ma cikin iyawa Allah zakkuwa mai daraja gwamna da kuma haziƙan ma'aikata da muke da su, su ma mun samu mun tayar masu da wasu riyoji kuma suna aiki har yanzu. A garin Damri mun san suna da matsaloli a Damri, su ma suna nan cikin jerin gwanon mutanen da za mu waiwaya cikin wannan tsari namu na 2024, cikin first quarter insha Allahu su ma garin Damri ɗin nan za su ga mun duro masu insha Allahu, da Ekohoji da Rimi. So idan ka gangaro ka zo yankin Talatan Mafara, a Talatan Mafara akwai wannan tasha ta ruwa a garin Talatan Mafara, akwai ta a Garbadu, akwai Morai, akwai Jangebe, akwai Kagara. Ita tashar ta garin Talatan Mafara, an samu wasu ɓata gari duk sun cike riyojin, tankin kawai a nan wurin mai cin galan 450,000. Idan ka je a garin Garbadu nasu yana aiki.
To kayan mutacin Wani mataki aka ɗauka ga wannan wuri da aka cusa ƙasa ko
Da More. Shi wannan mun riga mun sa shi, tunda abu ne wanda baka san wanda ya yi ba.
Da ka san wanda ya yi, sai ka tsaya ka hukunta shi.
Ga mataki na gyara da
So mataki na gyara wanda mun ka ɗauka shine mun sa su cikin jadawali wanda daga January zuwa December, ko in ce maka first quarter, second quarter, dama mun yi categorizing ɗin ayyukan kan haka nan. Suna cikin wayanda aiki ne mai dogon zango, sai an yi shiri. To yana cikin abubuwan da za mu yi second quarter insha Allahu. Ita garin Jangebe, Jangebe idan ka je tana da rijiya guda 16. In ka tahi za ka isko cikin riyojin nan 16 sun zo, wasunsu mutane sun shigar da su cikin gidajensu, wayoyin an daddace su, panel-panel yara sun jijjihe su. So kaga babu yadda za a yi wannan tasha ta bada ruwa. Don haka mun yi mata bincike na ƙwaƙwaf, mun yi mata ƙididdiga don mu ga cewa mun tada tashar Jangebe. Ita Morai tana da matsalar wayoyi da famfuna. Cikin watan 12, cikin iyawa Allah, mun tura mutanenmu sun je sun yi wannan aiki. Muka bi diddigi, ko da muka je muka isko akwai panel-panel waɗanda masu ɗauko zahin rana ɗin su tadda injin. Su ma akwai waɗanda sun ka mutu, kusan guda 104 sun mutu. To aka muka ta fama, in ka daɗe nan ne can ya buɗe, in ka daɗe nan can ya buɗe. Duk da haka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma duk inda muka nemi tallafi, inda an ka hito 100% mai daraja gwamna ya ba da goyon baya inda harkar ruwa ce, a ƙarƙashin jagorancin Honorable Commissioner na Ministry of Works and Infrastructure da kuma shi Honorable Commissioner Ministry for Local Government da haɗin gwiwar sauran mutane matara kama da haka. Idan ka zo garin Maradun, garin Maradun duk cikin ƙananan hukumomi na jihar Zamfara, garin Maradun shi ne ya fi kowa matsalar ruwan sha. Ko Gusau bata kai matsalar shi ba, don in Gusau akwai ana iya samun riyoji waɗanda za a je a ɗebi ruwa ko kuma wasu matara kama da haka. A ita garin Maradun ko gina rijiya za ka yi sai ka mai zurfi kuma baka cimma ruwa. Cikin iyawa Allah, zuwa mai daraja gwamna, an tada a murtsatse waɗanda aka iya tahiya, an tada kusan guda 64, an gyara su. Akwai murtsatsen da ya yi shekara 4, wani shekara 2, wani shekara guda bai aiki, amma cikin iyawa Allah mutanenmu mun tada shi. Akwai wasu tankuna masu cin galan 5,000, su ma mun tada kamar guda uku. Ya shi kan shi wannan mai dogon zango mai ɗauke da 450,000 galan, shi ma mun tada riyojin shi na Maradun North da Maradun South. A nan kuma Ƙofar Mata akwai wani dandamali da mun ka yi wanda su inuwa, inuwa gidan wani ne ice gidan wani. Su an yi masu riyojin amma ba su amfana da ruwan. Don haka a gurguje muka je aka ɗan yi musu dandamali, aka yi musu a ita buga-buga muka ta kaji yadda mun ka tada garin Maradun tsakanin Ɗan Baza, Gora, Faru, Gidan Goga da sauransu. So sai a Ƙauren Namoda. Ƙauren Namoda tana da wagga tasha a garin Ƙaura, tana da shi a GRA, tana da shi Kuren Madaro, tana da shi a kasuwar daji da dai sauran wurare waɗanda ba ku ji mun ambata ba saboda ƙarancin lokaci. Ina godiya da wannan.
To, Executive Secretary, a waɗannan ayyuka da ka yi ta magana a kai, ka san kowane abu akwai ana samun nasarori. To akwai wani ɗan ƙalubale da yanzu haka hukumar kuka fuskanta don magance ta?
To, ka san shi koyaushe ƙalubale ba ka rasa shi ko ya yake.
Ƙalubalenmu shine lahiyayyen mota wadda a ce mu muna da ita ta zamani, a ce mu ne muke gina riyojin. To insha Allahu idan muka duk wasu alƙawulla da an kai na tsakanin za a yi rijiyar murtsatse ko za a yi flushing ko za a yi pump test ko za a yi wani abu matara kama da haka nan. To idan muna da waɗannan kayayyakin na zamani an ka sabunta mana su, to insha Allahu za mu yi zarra cikin jihohin Najeriya.
Ashe kenan hukumar ka ba gyare-gyare ta kai ba, har ƙwararri kuna da masu haƙo ruwan.
Ita wannan ba in gaya maka ba ma wai nan ma'aikatat muna da waɗanda za su zo su gano maka inda adda ruwa. Cewa suna zuwa nan wurin da sun auna, awo zai ba su cewa kar su tsallake wurin nan, akwai ruwa wurin nan. Ita mita ba za ta bari ka wuce ba, za ta tsaye da kai wurin. Ma'ana cewa nan in ka yi gina to akwai ruwa wurin. Da haka sai ka biyo da abin da aka ce mata ramita, sai ka auna ka hitar da ainihin ita zurfin rijiyar da kuma yawan ruwan. Wannan na'urar duk za ta baka su. Akwai na'ura wadda idan rijiyarka ta toshe, muna da ita. Idan za ka ɗauko ta haya, za ka ɗauko ta 25,000. Idan ka zo ka yi amfani da tamu, za mu caje ka ƙilan 10,000 ko 15,000. Kaga nan wurin gwamnati ta ƙara samun kuɗin shiga. Akwai water quality test da aka yi, shi ma idan nan gaba cikin kwata mai zuwa insha Allahu shi ma za mu inganta shi domin a samu kuɗin shiga a wannan ma'aikata.
To, a masu kallon mu da sauraron mu, saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dasa aya, sai kuma wani lokaci inda za ku ji inda muka tashi da hira da shi sakataren zartaswa na hukumar ba da ruwan sha a karkara na jihar Zamfara. Muna godiya akan ba da wannan dama.
Na gode ƙwarai da gaske.